Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Florentino Perez, da kansa ya amsa wa magoya bayan ƙungiyar kuma ya tabbatar musu da cewa ɗan wasa Joselu zai rattaba hannu a ƙungiyar a mako mai zuwa. An gama yarjejeniya, an sanya hannu a matsayin aro tare da batun zaɓin sayansa. Shugaban na Real Madrid ya ƙara da cewa yana tunanin Joselu zai zama ɗan wasansu na ƙarshe wataƙila da za su iya ɗauka a wannan kasuwar saye da sayar da 'yan wasan ta bazara. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolverhampton Wanderers don sanya hannu a kan ɗan wasan tsakiyar ta Ruben Neves a kan euro miliyan 55 a matsayin ɗan wasa na dindindin. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolves ta amince da tayin ƙungiyar ta Saudiya kamar yadda Ruben ya rage shekara ɗaya kan kwantiraginsa ya ƙare. An bayyana cewa ƙungiyoyi biyun yanzu suna ƙoƙarin kammala cikakkun bayanai game da kwantiragi da sharuɗan sirri, kamar yadda jaridar Lebo ta bayyana. An bayyana cewa ɗan wasa Neves ya amince da yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a watan da ya gabata. Amma ɗan wasan ba zai iya jira ba saboda kocin ƙungiyar ta Barcelona Xavi Hernandez yana da sauran zaɓuɓɓukansa da ya fi mai da hankali a kai. An bayyana cewa ƙungiyar Al Hilal kuma sun miƙa buƙatar tayin siyan ɗan wasa Kalidou Koulibaly domin suna fatan siyan ɗan wasan bayan na tsakiya daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. An bayyana cewa koci Brendan Rodgers ya amince da sharuɗan zama sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celtic. Yarjejeniyar da za a kammala nan ba da jimawa ba. Babban yunƙuri ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celtic don maye gurbin kocin ta Ange Postecoglou wanda ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. Kamar yadda tattaunawar ta fara a kwanakin da suka gabata, yanzu an shirya kammala ta domin koci Brendan Rodgers ya zama sabon kocinsu na gaba, in ji Fabrizio Romano. A hukumance an kuma tabbatar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax ta siyi ɗan wasa Benjamin Tahirovic a kan kwantiragin dindindin daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma a kan kuɗin da ya kai kusan euro miliyan 8.5. An bayyana cewa ɗan wasa Tahirovic zai rattaba hannu kan yarjejeniyar dogon lokaci a mako mai zuwa bayan kammala gwajin lafiyarsa da aka shirya yi a Amsterdam. Kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma Jose Mourinho ya taɓa cewa ɗan wasa Tahirovic zai zama babban ɗan wasa a nan gaba a duniyar ƙwallon ƙafa, kamar yadda Mourinho ya bayyana a makonnin da suka gabata. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Axel Disasi ya ci gaba da zama sahihin suna a cikin jerin sunayen da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ke burin saye, bayan ɗan wasa Kim Min Jae ya karkata zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich kamar yadda ake tsammani. An bayyana cewa mako mai zuwa zai zama muhimmin mako ga yarjejeniyar Kim Min Jae zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Munich. Haka zalika an bayyana cewa Manchester United ta aike da masu leƙen asirinta don bin diddigin ɗan wasa Jean-Clair Todibo sau da yawa, amma ba su yanke shawarar komai ba tukunna, in ji Romano. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta kasance tana da masaniya game da halin da ake ciki akan ɗan wasan tsakiya Gabri Veiga, amma babu tayinsa da suka yi har kawo yanzu, duk da sun mai da hankali akan ƙarin ɗan wasan tsakiya a wannan matakin. Amma an bayyana cewa burin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool shine siyan ɗan wasa Marcus Thuram ko kuma Manu Kone a cikin jerin burinsu na ɗan wasan tsakiya. An bayyana cewa Chelsea ta san komai game da ƙa'idojin Veiga bayan da aka sanar da su ko za su iya ɗaukar ɗan wasan. An bayyana cewa ɗan wasa Conor Gallagher a halin yanzu baya cikin tattaunawar musayan zuwan ɗan wasa Moises Caicedo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. An bayyana cewa ƙungiyar Brighton na da wani zaɓinta a fifikonta domin siyan sabon ɗan wasan tsakiya ba Conor Gallagher ba. Haka zalika ƙungiyoyin West Ham United da Newcastle United sun nuna sha'awarsu akan ɗan wasa Gallagher. Amma Newcastle da Tottenham sun fi mayar da hankalinsu akan ɗaukar ɗan wasan tsakiya James Maddison a matsayin babban fifikonsu. A wata amsa da ya bayar, ɗan wasa Kylian Mbappe ya yi magana akan batun da ake yi na barinsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a matsayin ɗan wasa na kyauta a shekarar 2024. Mbappe ya ce, "Zan ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a kakar wasa mai zuwa, sannan kawai zan yanke shawarar makomata ne a shekarar 2024. Abubuwa da yawa na iya faruwa a cikin shekara guda, musamman a kulob kamar PSG, Kamar yadda Mbappe ya shaidawa jaridar Telefoot. A nan ma dai ɗan wasa Antoine Griezmann ya yi magana akan danganta shi da komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Griezmann ya bayyana cewa, "Ina son in ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Ina matuƙar farin ciki a ƙungiyar tare da iyalina, su ma suna farin ciki. Ina son in lashe gasar La Liga tare da Atlantico, kuma in yi ƙoƙarin yin wani abu na musamman a gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai," kamar yadda jaridar Telefoot ta bayyana. A wani furici, shugaban hukumar UEFA Alexander Ceferin ya bayyana cewa dabarun sayayyar 'yan wasa zuwa Saudi Arabia kuskure ne ga ƙwallon ƙafar ƙasar. Ceferin ya ƙara da cewa kamata ya yi hukumomin ƙasar Saudi Arabia su sanya waɗannan kuɗaɗen da suke kashewa a ƙananun ƙungiyoyinsu na akadami, sannan su kawo manyan masu horarwa su horar da 'yan wasansu domin su bunƙasa matasan 'yan wasan ƙungiyoyin nasu. Amma sayan 'yan wasa daga yankin Turai ko ƙasashen duniya a lokacin da suke gargarar kammala aikinsu na ƙwallon ƙafa ba tsarin bunƙasa ƙwallon ƙafa bane hakan. Irin wannan kuskuren ya faru a ƙasashen Sin da Amurka, in ji shugaban hukumar NEPA. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta fara tattaunawa akan siyan ɗan wasan baya na dama Timothy Castagne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City, wanda aka bayyana darajarsa akan euro miliyan 15, in ji Fabrizio Romano. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta iya barin ɗan wasan tsakiyarta Thomas Partey ya bar ƙungiyar a wannan bazarar. Kuma sun tattauna akan ɗaukar ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton Romeo Lavia. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta tambayi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ko za ta saka ɗan wasan tsakiyarta Nicolo Barella a cikin cinikin da zai sa ɗan wasan gabanta Romelu Lukaku ya zama ɗan wasan ƙungiyar na dindindin, kamar yadda jaridar Corriere dello Sport ta bayyana. A nan kuma ɗan wasa Bernardo Silva ya yi magana akan yiwuwar barinsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Bernardo ya ce, "Magana ta gaskiya, zan iya cewa ban san menene zai faru ba. Za mu gani nan da 'yan kwanaki masu zuwa, ko da na sani ba zai zama dama don yin magana game da hakan ba. Ina cikin tawagar ƙasa, ina son in lashe gasar Euro ko kuma gasar cin kofin duniya tare da ƙasar Portugal," in ji Bernardo Silva.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana, ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan ku ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan malambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu. Kamfanin ɗinkin rigunan 'yan wasa na ARM shine kamfanin da ke samar da kyawawan rigunan jasi waɗanda manyan 'yan wasa daga sassan Najeriya har ma da ƙasashen ƙetare suke sanyawa a ƙungiyoyinsu. Har kuke gani a jikinsu suna ɗaukar idanuwanku. Rigunan kamfanin ARM ba su da wata maraba da na ƙasashen Turai. Idan ka sanya rigar da kamfanin ARM ya ɗinka, kai da kanka ba ma sai ka tambaya ba, za ka faɗa wa zuciyarka tabbas sun yi maka kyau. Ba kowace ƙungiya ce ke samun damar sanya rigar da kamfanin ARM ya ɗinka ba. Idan kuwa kaga ƙungiya da rigar kamfanin da ARM ya ɗinka, To ka tabbata duk ƙungiyar kowane ɗan wasa senior man ne. Kamfanin ɗinkin riguna na ARM yana ɗinka rigunan 'yan wasa tare da ɗinka rigunan bukukuwan kammala makarantu da taron taya juna murna, har ma da rigunan kamfanoni waɗanda za mu manna muku bajanku ko tambarinku a jikin kayanku. Mukan ɗinka rigunan zagayowar murnar ranar haihuwa. Idan kuna neman kamfanin ARM, za ku iya samun mu a shago mai lamba 59, Bulbula na Iya Street, Gwagwarwa Kwatas da ke Brigade, jihar Kano, Najeriya, ko kuma ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 07061603444. Ga waɗanda ba sa jihar Kano kuwa, za ku same mu a lambar wayanmu, kuma da zarar mun kammala muku aikinku, mu aika muku da su a duk inda kuke a faɗin duniya cikin kwanciyar hankali. Kuna da damar kallon irin rigunan da muke ɗinkawa a jikin waɗansu manyan ƙungiyoyin gasar ajin ƙwararru ta ƙasa NPFL. Muna da sauƙi, muna da tsari, muna da girmama kwastomominmu. Mu cika muku alƙawari, ku farin ciki da mu. ARM.